ثم الصلاة والسلام على رسوله المصطفى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم اجعل عملنا صالحا ولوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيه شيئا. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin ikon shi da ganin daman shi gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya sake kaddara haɗuwanmu a wannan majalisi da muke karatu a cikin littafin Arba'una Nawawiyya ko Arba'una Hadith, littafin babban malami Ibn Zakariya Yahya Ibn Sharaf An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, tare da tarjama na babban malami Zainuddin Abul Faraj Abdurrahman ibn Shihabuddin ibn Ahmad ibn Rajab Al-Hanbali Al-Baghdadi rahimahullah, littafin Jami'ul Ulum wal Hikam fi sharhi 50 hadithan min Jawami'il Kalim. Yau muna yini na 15 ga watan Zulqa'ida, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da yini na 6 ga watan 6 miladiya shekara 2023. Kuma wannan shine zama na bakwai cikin jerin majalisai da muke gabatarwa na karatu na littafi mai albarka, inda a karatunmu na baya mun kwana ne a cikin hadisi na shidda, wanda insha Allah ba laifi mu ƙara ɗauko hadisin daga farko, ganin ba mu je ko ina ba, mun yi ɗan shimfiɗa dai ne a saman hadisin sai lokaci ya muka tashi. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci. Malam Allah ya rahamce shi, Allah ya gafarta mai ce: alhadisu sadis an Abi Abdullah an-Nu'man ibn Bashir radiyallahu ta'ala anhuma qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس، فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وإرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام، كالرائي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه، ألا وإن لكل ملك حمى، ألا وإن حمى الله محارمه، ألا وإن في الجسد مضغة، إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. رواه البخاري ومسلم. حديث نشدة، حديث أبو عبد الله النعمان ابن بشير، Allah ya ƙara masa yarda da shi da mahaifinsa, ya ce: sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yana cewa: innal halala bayyinun, lalle halal a bayyane yake, wa innal harama bayyinun, kuma lalle haramu ma a bayyane yake. Halal a hili take, haram ma a hili take. Wa bainahuma, tsakanin halal da haram, umurun, akwai wa'ansu ababe, mushtabihatun, masu shubha, masu laɓewa su ɓoye a kasa gane ina suke. La ya'lamuhunna kathirun minan nas, wa'annan ababen mutane da yawa ba san su ba. Sai manzo Allah ya ce: faman ittaqa shubuhat, to amma duk wanda ya kare kanshi ga shubuhohin nan, faqad istabra li dinihi wa irdihi, to hakika ya kuɓutar ga addininsa, ya kubutarwa mutuncinsa. Wa man waqa'a fi shubuhat, wanda ya je afka ma wa'annan shubuhohi, waqa'a fil haram, to ya fada cikin haram. Karra'i, manzo Allah ya ce misalin da zan buga muku a nan kamar misalin makiyayi ne, yar'a haula hima, da zai je ya ringa kiwo saman iyaka. Manzo Allah ya ce yushiku an yarta'a fi, kaga akwai yiwuwan, akwai tsoron ya faɗawa gonar da yake kiwo a saman iyakarta. Ala, manzo Allah ya ce ku saurara, Wa inna likulli malikin hima, kowane sarki to yana da waje da ya iyakance wanda ba a taɓa mai. Ala, to ku sani, wa inna himallah, irin wannan kewaye iyaka ta Allah, maharimuhu, ababai da Allah ya haramta su ne gonar da ba a shiga. Ala, ku saurara, wa inna fil jasadi mudgha, lalle a cikin jiki akwai wata tsoka. Idza salahat salaha al jasadu kullu, idan wannan tsoka ta ingantu ta gyaru, to dukkan jiki ya gyaru. Wa idza fasadat fasada al jasadu kullu, idan wannan tsoka ta lalace, to dukkan jiki ya lalace. Ala wa hiya alqalb, wannan tsoka ita ce zuciya. Bukhari da Muslim suka rawaito shi. A sati ko karatunmu da ya wuce, bayan mun ce hadisi ne ingantacce, Bukhari da Muslim sun rawaito shi ta garwaya Sha'abi daga Nu'man ibn Bashir. Yana da lafuzzuka masu tarin yawa, wasu lafuzzukan akwai ƙari, wasu lafuzzukan akwai raguwa, amma ma'ana hadisin duka suna zuwa kusa da juna. Sahabban manzo Allah sallama daban-daban sun rawaito wannan hadisin: Ibn Umar, Ammar ibn Yasir, Jabir ibn Abdullah, Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Abbas, da shi An-Nu'man ibn Bashir da sauransu, duka sun rawaito wannan hadisin. Amma asahu a hadisil bab, mafi ingancin hadisi shi wannan hadisin da muka ambata. A taƙaice, a hadisin mun gai cewa alhalalu bayyinun wal haramu bayyin, halal a bayyane yake, haka kuma shi ma abin da yake na haramun a bayyane yake. Har mun buga misalai, akwai abin da kowa da kowa ya sani haramun ne, akwai abin da kowa da kowa ya sani halal ne, ba za ka taɓa ji ba ana rikici a kai, wanda ya ce haramun ne ko wanda ya ce halal ne, ana saɓani a kai. Akwai abubuwan da su kowa ya sani haram ne, kuma wa'ansu kowa ya sani halal ne. To a tsakanin wa'annan abubuwa akwai abubuwa waɗanda suke da ruwa biyu, ɓoyayyun abubuwa waɗanda ba kowa yake gane su ba. Shi ne muka ce kada mutum ya ɗauka samuwar wa'annan ababen kama akwai wani kurman al'amari wanda Allah ya sa shi ba wanda zai gane shi. A'a, da aka ce ba a gane shi, ba a ci ba kowa da kowa. Akwai malamai masu ilimi wanda za su suke ganewa, suke ma mutane bayani. Shi ne malam ya yi ɗan tokaciya a nan, ya ce mana alhasil, abinda za mu iya tattara abinda yake faruwa, hasilul amr kenan. Lalle abinda za mu fita da shi na al'amari shine mu sani ba wani abin da Allah ya ɓoye wa annabinsa wanda muke buƙata face Allah ya bayyana mai. Sannan kuma bayan Allah ya bayyana mai, annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya bayyana ma al'umma. Duk abin da al'umma suke buƙata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana musu kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya mai umarni. Allah ya ce wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay. Allah ya ce mun sauka maka littafi da yake bayani akan komi. Mujahid da sauran malamai suka ce kullu shay a nan duk wani abin da umiru bihi ko kuma Nuhu an, duk abin da aka umarce su ko aka hane su da shi, to a cikin Alkur'ani akwai shi. In abin haram ne, Alkur'ani yayi bayani. In abin halal ne, Alkur'ani yayi bayani. Don haka nan ma a ƙarshen suratul Nisa Allah ce yubayyinu Allahu lakum an tadillu. Allah yana muku bayani dan kada ku je ku bace. Allah bai bar ku ba cikin duhu har ku je ku faɗawa abin da wai ba a san kowa bai san shi ba. A'a, Allah ya ce bai yi haka ba. Ya mana bayani dan kada mu bace. Wallahu bi kulli shay'in alim. Allah subhanahu wata'ala masani ne akan komai. Kenan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda muka karanta hadisin Abu Dharr, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama bai rasu ba, bai mutu ba, bai bar duniyan nan ba, ko a ce ga wani tsuntsu nan yuharriku janahaihi fis sama, yana balbala fuka-fukansa a sama, yana motsa fuka-fukan shi a sama, illa wa qad dhakara lana minhu ilma. Yace face manzon Allah sai da ya ambatan mana ilimin da ya kamata mu sani akan wannan fuka-fukan tsuntsun ko tsuntsun da kansa ko tashin shi, sai da manzon Allah ya mana bayani. Babu wani abin da al'umma suke buƙata su sani, manzon Allah ya yi bayani. Yace fa har tsuntsu da yake yawo a sama, manzo Allah bai bar wani tsuntsu yana yawo ba da muke buƙatar bayaninsa da manzo Allah bai mana bayani ba. Lokacin da manzo Allah ya rasu, mutane suka yi ta kai kawo, ya mutu bai mutu ba. An su ce manzo Allah ya mutu, an su ce manzo Allah bai rasu ba. Babban sa Al-Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, don ya ƙara tattara hankalinsu waje guda ɗaya, ya gaya musu wasu kalmomi. Ya ce, a ce manzon Allah ya rasu, ya ce ku sani wallah, na rantse da Allah, ma mata Rasulullah, manzon Allah sallama bai rasu ba, hatta taraka sabila nahjan, ya ce face sai da ya bar mana hanyar bin hanya ce wadihan, wadda take faraƙal a hili. Addininmu na musulunci ba wani addini ba ne ba wanda yake a ɓoye, addini ne a hili yake, hanya ce a bayyane. Ya ce wa ahallal halala wa harrama harama, manzo Allah ya yi bayanin halal duka, ya yi bayanin dukkanin haram. Ashe kun ga wa fil jumla, in ji malam Ibn Rajab, ya ce a taƙaice dai, kama taraka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kama taraka Allah, Allah da manzonsa, kama taraka Allah wa rasuluhu, Allah da manzonsa ba su bar wani halal ba illa mubayyana. Babu wani halal face Allah da manzonsa sun bayyana shi. Wala haraman illa mubayyinan, babu wani haramun face Allah da manzonsa sun bayyana shi. Sai dai wani halal ɗin ko wani haramun in ya fi hutowa fiye da wani. Wani da ka kalle shi ka san haramun ne, wani abin da ka kalle shi ka san halal ne. To duk abin da ya zama ya zahara bayanuhu, bayani shi ya bayyana, washtahara wa ulima min ad-din bid-darura, ya shahara kuma kowa ya sani cewa halal ne, addini ya bayani karara, ba wani nuku-nuku, ba wani ikhtilafi akai. To gaskiya musulmi ya zama cewa ya zo yana jayayya da shi, yana sa shi kafirta. Misali, abu ne wanda kowa ya sani cewa abun nan halal ne, sai mutum ya zo yana ƙoƙarin haramta shi, kaga ja da waye? Ja da Allah subhanahu wa ta'ala ne. Don haka a ƙarƙashin wannan, halal da haram a bayyane suke. To akwai wa'ansu abubuwa waɗanda su ƙin bayanin bai fitowa kowa ba, bayanin bai fitowa kowa ba. Shi yasa manzo Allah sassan ya ce la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Da yawa daga cikin mutane ba su san su ba. Wannan kalmar take nuna ba wanda ya sani? A'a. Kenan minan nasi ya ce, kenan daga cikin mutanen nan man ya'lamuha, akwai wanda suka san su. Yaushe to ya aka suka zama shubha? Shubha ne ga wanda bai san su ba. Kenan a karan kan mas'alan nan ita da kanta ba shubha bace ba, shubha ce take kasancewa ga wanda bai santa ba, amma wanda ya santa ba shubha ba ne ba. Shi yasa malamai ko malam yake cewa wa qad yaqa'u al-ishtibahu fil halal wal haram, shubha za ta iya kasancewa a cikin halal ko haram bin nisbati ila al-ulama wa ghairihim min wajhin akhar. Ta iya kasancewa shubha ga malamai da sauransu ta ga wata ƙofa, ta ga wani hanya, ta ga wani ɓangare, sai ka ga abu ne ya zo ya shige ma malamai, ya shige ma waɗanda ba malamai ba. Wa huwa, mala ya ce, anna min al ashiya Lalle akwai daga cikin ababe ma yu'lamu, abin da an sani sababu hillihi, sababin da yasa aka halatta shi. Daga ciki kuma akwai abin da an san sababin da aka haramta shi, akwai abin da an san sababin da aka halatta shi, akwai abin da an san sababin da aka haramta shi, akwai abin da kuma ba za a iya sanin cewa halal ba ne ba ko haram. To wannan abin shine ake ce ba shubha. Malamai sun yi ta ƙoƙarin abin nan mushtabihat, kamar misali suka ce a kawo misali, suka ce daga cikin misali kamar hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi da yake cewa inni la anqalibu ila ahli. Manzon Allah ce ni wata ran zan iya shigowa gidana, fa ajidu tamrata saqita ala firashi. Manzon Allah ce sai in ga ɗan dabino, ga dabino a saman shimfiɗata, fa arfa'uha li akulaha. Manzo Allah ce sai in ɗauki dabino dan in ci, summa akhsha, sai zan kai bakina sai in ce tsoro ya zo ya mamaye ni. Tsoron me? An takuna min as-sadaqa, dai a ce dabinon sadaka ne aka kawo a gidana ban sani ba. Kaga manzo Allah ya shiga me? Shubha. Kar ta zama in sadaka ce kaga haramun ne, in ba sadaka ba ne ba dabino ne wanda ya siyo ko dabino ne wanda aka mai kyautarsa, kaga halal ne. To dabinon nan da manzo Allah ya ɗauka a shuhuda shi sai ya zama shubha tsakanin sadaka ne da ba sadaka ba. Sai manzo Allah ya ce fa ulqiyaha, sai in saki wannan dabino, in saki dabino na in kici. Kaga menene wannan? Misali ne daga cikin shubha. Wata rana manzo Allah ya ci dabino, sai ya kwana yana zuha, zuha tana taɓallo ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yau fa ka cika yin zuha. Manzo Allah ya ce dabino ne na ci, da na falka na juya sai na ji dabino a saman shimfiɗata, fa akaltuha. Manzo Allah ya ce sai na ci, da na ci sai kuma na rinka tunani akwai sadaka na dabino da aka kawo a gida kafin mu raba ma miskinai. Manzo Allah ya ce fa khashitu an takuna minhu. To sai nike ta tsoron kadda ya zama cikin dabino nan da ya ci dabinon sadakan nan ne. Shi yasa manzo Allah hankalin shi ta tashi har yake zubda, yake ta zuwa a dalilin damuwa da ya shiga, ya ci dabinon da bai san sadaka ne ko ba sadaka ba ne ba. To irin wannan misalan suna da yawa. Shi yasa malamai suke cire hukunce-hukunce masu tarin yawa a ƙarƙashin irin wannan mas'ala. Misali, za ka samu abin da asalin shi tsarki ne, kamar ruwa, kamar tufafi, kamar ƙasa. Kaga idan baka samu abin da yake da tabbacin najasartar da wa'annan abubuwa, to ya halatta kai aiki da su. Idan baka samu wani tabbaci ba akan wannan ruwan najasa ya shige shi, ko wannan tufafin najasa ta taɓa ta, ko kuma wannan ƙasa akwai najasa a kanta, to idan ka tashi yin tsarki za ka yi amfani da wannan ruwan, za ka iya sallah da wannan rigar, za ka iya sallah a wannan ƙasar. Sabida mi? Asalin abin nan kana da tabbacin cewa lalle yana da tsarki. To shubha za ta iya shigowa a nan. Misali, kamar ka samu riga wadda ka same ta a hannun mutumin da yake baya sallah, kafiri ne, kafiri ne wanda ka sani cewa ba ruwan shi, ba Allah ma hutsari yake a tsaye, sai ya da tufafin nan baka wanke ba sai ka sa, kaga akwai shubha. Tunda ya yiwu ya je yin fitsari, fitsari ya taɓa wannan wandon nashi, kuma kai ka ɗauka ka je ka yi sallah da shi. Ya yiwu tare da cewa asalin tufafi in dai baka ga najasa ba, asalin shi kawai yana da tsarki. To kaga a nan shubha ta zo, sai malamai suke tattauna suka ce to a wannan tufafin za a iya yin sallah da shi ko ba za a iya yin sallah da shi ba? Sabida shi kafirin nan an sani dai baya kiyaye haraka ta najasa.
To kuma shi kuma asali na tufafi shine tsarki. To kaga tsakanin halal da haram wani abu wanda yake ɓoye ya shigo. Sai wasu malamai su ce a wannan tufafin za a iya yin sallah da shi. Wasu malamai su ce a'a, wannan tufafin ba a yin sallah da shi. Misali idan muka ɗauka malaman da suka ce ana iya yin sallah da shi, menene hujjarsu? Sai su ce ai Allah ya halalta mana cin abincin Ahlul kitabi da amfani da kwanonin Ahlul kitabi, saboda ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Yahudawa za su kiraye shi ya je ya zamna gida, manzon Allah ya ci abincinsu. Sannan kuma haka shi da sahabbansa suna ɗaukan tufafi idan suka samu na Yahudawa su sa a jikinsu, kuma su yi aiki da kwanoninsu da sauransu. A cikin yaƙi idan aka tai aka samu tufafin Yahudawa suna rabawa a cikin ganima da sauransu. Don haka suka ce kaga da a ce hakan yana sa mutum idan ya yi shakka ya ƙi amfani da wannan, da su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba su yi amfani da shi ba. Kaga sai suka karfafi wacce shubha da wa'annan dalilan, sai suka kore shubha, sai suka ce ya halatta. Su kuma yadda wannan suka ce haramun ne, bai halatta ba a yi aiki da wannan, suka ce akwai hadisi. Wata rana an shiga ƙasar Yahudawa, sai sahabbai suka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tambaya cewa wa'annan Yahudawa suna cin alade, suna shan giya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan muka samu kwano za mu yi amfani da shi, za mu iya amfani da kwanon su alhali suna cin sa alade a ciki suna shan giya? Manzo Allah ce idan ba ku samu wani kwano ba sai wannan kwanon, ku ɗauki kwanon nasu ya ku wanke. Manzo Allah ya ce ku zuba abinci ku ci. Kun ga ku kore shubha kenan. Sai suka ce to dalili shi yasa kenan tunda akwai shubha to haramu ne, sai a kiyaye. To kun ga ashe akwai amfani ƙarƙashin sanin irin wannan matsalolin, saboda zai gyara mana ibadodin masu tarin yawa. Malamai sun tattauna a ƙarƙashin wannan hadisin, sun tattauna matsaloli masu tarin yawa. To akan irin wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kasirun minan nas. Daga cikin su akwai al'amari waɗanda suke shubhan da mutane da ba san su. Kaɗan daga ciki wanda bai kamata mu wuce ba, kama a ce mutum ne dan kana da ɗan uwa ma'aikacin gwamnati ne, misali a ce empo yake, ko kuma ka sani wani duwan ne ko makamantan haka. Sai ya ce ya halatta in je gidan ɗan uwana duwan ne, kuma mun san yanayin yadda duwan yawancinsu suke, sai wanda Allah ya shirya. Eh, kayan mutane su sai dai bai je ka wajen su ba, yawancinsu ana samun ‘yan kaɗan masu kiyayewa. Ko kuma a ce wani ma'aikacin gwamnati ne ɓarawo an san shi, ya ce ya halatta idan ya mun sadaka in amsa saboda yana sata kayan gwamnati. Ko kuma wani ɗan uwanka ne ɗan caca, ɗan kale-kale, yana aikata aikin caca yake yi, kuma amma yana da wa'ansu sana'a da yake a gehe. Daga ce in ya muni sadaka ya halatta in amsa saboda ban sani ba kuɗin nan nashi na haramun ne ko kuɗin halaliyan ne ya muni. To da sauransu irin wannan abubuwan kenan wanda dukiyarsa haram da halal suke haɗuwa, ya halatta ni in amfani da dukiyarsa idan ta kaga bainahuma umurun mushtabihat. Anan ma malamai suka ce babu laifi mutumin da dukiyarsa akwai halal da haram, idan ya baka dukiyar ka amsa, babu wani laifi. Saboda idan ya baka yayi cikin halal in ya baka, kuma ko da yana yiwuwa kuma cikin haramun ya baka. An yi tambaya nan ga babban sahabi manzo Allah sallallahu alaihi Abdullahi ibn Abbas, a ce mutum yana da makwabci ya akulu riba alaniyatan, wanda yake cin riba a hili ƙarara, ba ruwan shi, ba ruwan shi, kuma wala ya taharraj min mali khabithin ya khuduhu, ba ruwan shi idan duk duke da ya samu kawai yaki halal yaki haram ne. Yace yad'uhu ila ta'amin, sai ya kiraye ka zuwa ga cin abinci a gidan shi. Zan je ko ba zan je ba? Abdullahi ibn Abbas ya ce ajibuhu, ka amsa mai, ba ruwanka. Mutum ne yana cin halal yana cin haramun, dukiya duk wanda ya samu ci yake, an sani dan caca ne, an sani dan kaza ne, ya ce sai ya kiraye ni gidan shi in ci abinci. Yace zan amsa mai, ya ce ka amsa mai. Yace ajibuhu fa innahu alhana'a lakum wal wizru alayhi. Kai duk wanda ya je ya ci haram, Matuƙar baka da tabbacin haram ɗin ce ya baka, matuƙar baka da tabbacin haramu ne, in kana da tabbas haram ce ya ɗauko ya baka, ba za ka amsa ba. Kana da tabbas wannan abin da ya baka, ba shakka ba, tabbat gare ka abin nan na haramun ne, wannan ba za ka amsa ba. Amma baka da tabbas haram ne ko halal, ba ruwanka, kawai ka amsa, ko da ka sai na cin haram. Kai abin da ka ci halak malak, laihi kuma yana mi yana kan shi, in ji Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya kara masa yarda. Haka malumai da dama suka ba da fatawa a kai, amma akwai malumai waɗanda suke ganin cewa duk wanda aka tabbatar da cewa mu'amala shi da haramun shi ya hiya wani akan halal ɗin shi, to za a kiyaye cin abin da yake hannun shi, domin me? Domin kada mutum ya je ya faɗa ma haramun. Abubakar Siddiq wata rana, Allah ya ƙara masa yarda, ya ci wani abinci, sai aka ce ai abincin nan, aka gaya mai hanyar da aka samu, sai ji hanya ce ba mai kyau ba. Fastaqa'ahu, sai ya amayo abincin nan, sai ya amayo mi abincin nan, saboda mi ya ji labarin cewa abincin nan hanyar da ya fito ba mai kyawu ba ce ba. To kaga ashe shubha tana shiga abubuwa da dama. To idan ta zo, ya ne za a mu'amalance ta? Wannan shi ne abin da malamai suke ƙoƙarin gaya mana. Ya ce wa bainahuma umurun mushtabihatun, a tsakaninsu akwai abubuwa waɗanda suke shubha, la ya'lamuhunna kasirun minan nas, da yawa daga cikin mutane ba su san su ba. Shi yasa malamai suka ce a cikin waɗanda ba su san sunan ba, a cikin waɗanda ba su san nau'in shubha ba, mutane kala biyu. Waɗanda ba su san shubha ba, idan shubha ta zo ba su san hukuncin ta ba, nau'i kala biyu ne. Na farkon su ne wanda idan shubha ta zo bai san meye hukuncin ta, da shiru ya ƙyale, baya taɓa ta. Wanda idan shubha ta zo mai sai ya ƙyale ta, baya taɓa ta. Idan bai san abu haram ba ne ba ko halal, sai ya ƙi taɓawa. Mutum na biyu shine wanda shubha za ta zo mai amma baya tammahaninta a matsayin shubha ce. Shubha ce ta zo mai, amma shi sai ya kafa hukunci akan wani dalilai da yake da shi, ashe abin ba haka ba ne ba. Ma'ana yana tammaha ne halal ce, sai ya je ya aikata ta. To kaga da shubha ta zo mai sai ya je ya aikata ta, amma yana tammahani, tammahani yake yi halal ce, sai ya je aikata ta. Ma'ana kenan laisa bi alimin biha, ba mutum ba ne ba wanda ya cika yake da masaniya a kanta. To wa'annan gabaki ɗaya suna da uzuri. Amma wanda shubha za ta zo mai, wanda shubha za ta zo mai da gangam ya sani abin ya shige mai, baya da wani dalili, kawai haka sai je ya faɗa mata, to yana cikin hatsari. Shi yasa manzon Allah ya ce faman ittaqa shubuhat, duk wanda ya kiyaye aikata shubha, ya ai kiyaye faɗawa shubha, idan shubha ta wuce a gabansa sai ya kiya, ga shubha nan da ya gani sai ya tawakkufi kenan, kamar yadda muka ambata a bayan ta. Shubha duk abin da bai san halal ba ne har ya ce banna aikatawa sai na gano, to faqad istabra li dinihi wa irdihi. Wa man waqa fi shubuhat waqa fil haram, wanda kuma ya fadawa shubha to ya fadawa haram. Faqad istabra li dinihi, manzo Allah ya ce hakika wanda ya kiyaye aikata shubha ya istibra, ma'ana talabal bara'a, ya nemi kuɓuta, ya nemi tsiratar da addininsa, wa irdihi, kuma ya nemi tsiratar da mi mutuncin shi. Al'ird shine mutunci. Menene mutunci? Shine maudu'i, wani waje da a jikin mutum wanda yake qabilul lil madah wa dham, wanda zai iya samun yabo ko ya samu kushewa, shine mutunci. Mutunci shine mawdu'ul madhi wa dhammi min al insan, abin da mutum yake samun yabo ko kuma kushewa, shine wannan wajen da ake kushewa ko yabo, shine mutunci. In yayi abin kirki sai a yaba mai, in ya ɓata shi sai a kushe shi.
Wannan shine mutunci. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce duk wanda ya kiyaye shubha, to ya kuɓutar da addininsa, ya kuɓutar da mutuncinsa. Shi kuma mutunci wani lokaci ya iya zama a karan kanka ne, wani lokaci kuma yana iya zama a cikin iyalanka ne, wanda dukkanin shi mutuncinka ne. Abin da ya taɓa iyalanka ya taɓa ka, duk mutuncin da ya taɓa iyalanka to ya taɓa ka. Haka kuma wani lokaci karan kanka ne. Shine malamai suka ce wa hada dalilun, wannan dalili ne akan cewa anna man irtakaba shubuhat, wanda ya je aikata shubha, faqad arrada nafsahu lil qadah fihi wa ta'an. To haƙiƙa ya bujirtar da ransa wajen samun abin da zai kushe mai mutuncin shi da suka. Wasu malamai suke cewa daga magabata, man arrada nafsahu littuhum, duk wanda ya bujirtar da ransa, duk wanda ya bujirtar da kansa ga tuhuma, yasa aka tuhumance shi, yayi abin tuhuma, to fala yalumanna man asa azzanna bihi. Duk wanda ya je inda za a tuhumce shi, to bai kamata ba kuma ya zargi duk wanda ya munanta zato gare shi. Duk wanda yake aikata abin tuhuma, to kada ya zargi wanda ya munanta zato a gare shi. A cikin wata ruwaya ta Imam Tirmidhi ya ce a wannan hadisi ya ce faman tarakaha istabra'a li dinihi wa irdihi faqad salim. Duk wanda ya bar shubha domin kiyaye addininsa da mutuncin shi, to ya kuɓuta. Ma'ana anna man tarakaha bi hadha alqasd, wanda ya bar shubha da manufar bari in barta da in kare addini na, bari in barta da in kare mutunci na, fa huwa bara'atu dinihi wa irdihi 'anil naqs. Ya barantar da addininsa da mutuncin shi da abin da zai tawayar da shi, la li gharadin akhar, bai bar shi ba dan wata manufa, a ya bari dan mutunci, ya bari dan addini. Kenan wannan shi ake ne. Haka wasu magabata suke cewa kullu man waqa bihi almar'u irduhu fa huwa sadaqa. Duk abin da mutum ya kare mutunci shi da shi, to sadaka ne. Duk abin da ka san in ka yi shi zai taɓa mutuncinka, sai ka yi ƙoƙari ka kare mutuncinka da shi, to sadaka ne. Ashe a addinin Musulunci kare mutunci abin nema ne. Duk abin da ka san idan na yi shi zai taɓa mutunci na, mutunci, to idan ka kare kanka, ka kare mutuncinka da shi, ka yi sadaka. A wata ruwaya wadda ta zo, ruwaya ta Imam Bukhari da Muslim na wannan hadisin, faman taraka ma yashtabihu alaihi min al-ithm kana limastabana atrak. Duk wanda ya bar abin da yake da shubha na laifi, abu ne ina tamahanin in na aikata shi laifi zai iya faruwa, to wanda ya bar aikata laifi bai kai ka ba zama jarumi. Wanda ya ga laifi sai ya ki aikatawa, da wanda yake tamahani shubha, yake tamahani idan na aikata wannan abun ba laifi ba ne ba, wanda ya bar shi domin shubha shi yayi ƙoƙari fiye da wanda ya gane laifin ya bari. Wala Allah ko mun gane ma'ana anna man taraka al-ithma ma'a ishtibahihi alayhi, wanda ya bar aikata laifi a dalilin da yasa yake aikata laifin nan, a yana tsoron laifin ya zama laifi ne, bai da tabbas, tsoro yake wannan abin in na aikata shi zai iya zama laifi, bai tabbata ba, shi yahi zama mutum mafi kirki, mafi kiyayewa fiye da wanda ya san wannan laifi ne yake aikatawa. Wata mu'amala ce ta dukiya ta bujurto ma, sai kake tsoron wannan mu'amala akwai riba, sai ka ce wannan ban na yin ta saboda ina tsoro in je in faɗawa laifin riba, baka da tabbaswa, sai ka kiya. Shi kuma wani a ya sani cewa wannan mu'amala akwai riba, ya santa, ya santa dama. Banki ne zai ci bashin banki ko post ko makamanta haka, ya sani, sai ce abin nan haramun ne. Wancan wanda ya bari yana tamahanin ya yiwu akwai mu'amalar riba a ciki, shi yahi. Hadisi na abin da yake ne, in lada ne ma shi yahi, in jarumta ne ma shi yahi. Ashe barin abu Dalilin tamahanin laifi ne, domin shubha, kiyaye shubha babban aiki ne, babban aiki ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, faman ittaqa shubuhat faqad istabra'a li dinihi wa irdihi. Amma malam ya gaya wata magana ana ya ce, fa amma man ata shay'an, amma duk wanda ya je aikata wani abu mimma yazunnuhu an-nas shubha, mutane suke tamanin shi shubha ne, li ilmihi bi annahu halalun fi nafsi al-amr, shi ya sani cewa ba shubha ba ne, halal ne. Mutane suke tamahani, mutane ne suke tamahanin kamar wani shubha ne, kamar haram ne. To fala haraja alaihi min Allah fi dalika. Shi da yake da tabbacin wannan abu ba shubha, halal ne, sai je aikata, to bai da laihi a wajen Allah. Lakin yaushe zai samu laihi ma? Idza khashiya min ta'anin nasi alaihi bidalika, idan yana tsoron kada mutane su zarge ni in na aikata, ya in na aikata shi akan wannan. In ya bar abin dalilin mutane kawai, a ba dalilin mutuncin shi ba. Kaga akwai wani abin da aka bari dan mutunci, shine malamai suka ce hada hasanan, in dan mutunci ne mai kyau ne, ka san abin halal ne amma ba wajibi ba ne ba. In na aikata shi mutane ba sa iya gane ya za su taɓa mutunci na, mutunci na zai zube, sai ka bar shi. A na san abin halal ne, wala Allah ma wajibi ne, sai na ki aikatawa don ina tsoron mutane su zage ni, wannan laifi ne. Amma in dan mutunci ne, abu ne mai kyawu, in ji malamai. Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da Safiya. Wace Safiya? Matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ya zo ya gan shi sai ya wuce da gaugawa. Manzon Allah me ya ce mai? Manzon Allah ya ce innaha Safiya bintu Huyay. Yaka yaka. Duba. Safiya ce diyar Huyay. Menene manzon Allah yayi? Kare mi? Mutunci. Kinan kun ga kare mutunci a addinin musulunci abu ne wanda addini ya furo da shi. Manzon Allah ce duba, innaha Safiya bintu Huyay. Safiya ce diyar Huyay. Anas ibn Malik wata rana ya huto zai zo Juma'a. Yana tahowa sai ga mutane sun tashi daga Juma'a. Wala Allah an sallaci Juma'a a farkon lokaci. Bai sani ba. Yana shan kwana sai ga mutane ana dawo da masallaci. Me yayi? Sai gudu ya je ɓoye. Me yake ɓoye ma? A? Yana ɓoye ma mutuncin shi ne. Gani ba mutuncin shi ba ne ba, an zo an yi Juma'a shi yana can. Sai yake ɓoyewa. Wannan duka yana daga cikin dalilai da malamai suke nuna mana cewa mutunci abu ne na kiyaye. Fastahaya. Sai ya ji kumya ya je ya ɓoye. Sai yake cewa man lam yastahi minan nas la yastahi min Allah. Duk wanda baya kumya mutane to baya kumya Allah. Ina wanda zai ce ni ba uban da nake kumya, tunda dai ma to tunda kaga baka kumyan mutane to baka kumyan Allah. Shi mutane da Allah ya sa mu yi rayuwa da su, akwai abubuwa da yawa muna barin su da mutane. Ko wani abin da malam Bahaushe yake nan dan gyara kaɗan za a yi, yake cewa
Ana barin halal Don kunya.
ana bayin halal. Haka ne tabbat. Kuma za ka bar abin da halal ne kai ka gane, mun karanta shi yanzu a sama ko? Ka'ida ce. Za ka bar abin da ka san halal ne, ka san kaza ne, ka san kaza ne, amma don kunya da mutuncinka sai in bari in shiru in ƙyale don mutunci na. Yace mutunci menene? Madara. Haka yake ba, madara ce idan ta zube ƙasa bata kwasuwa. Duk abin da za ka yi taka za ka mutuncinka nan ka kiyaye shi, ka kiyaye mutuncinka a addinin musulunci. Imam Tabarani ya fitar da wannan hadisi, amma an ce hadisi ne wanda yana da rauni. Hadisi ne wanda yana da rauni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce faqad istabra'a li dinihi wa irdihi. A wata ruwaya na wannan hadisi, wa man ijtara ala ma yashukku fihi min al-ism aw shak an yuwaqi'a mastabana. Duk wanda ya farma abin da yake shakkan laifi ne ko ba laifi ba ne ba, to akwai yiwuwan ya farma abin da ma ya bayyana mai laifi ne. Haka ne ko ba haka ba? Duk wanda yake shakkan abin da ya ce kai bari kawai in aikata, tun dai ban da tabbacin haramun ne, bari in aikata shi, to akwai yiwuwan ko da ya bayyana mai Haramun ne zai iya aikata shi. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce faman waqa'a fi shubuhati waqa'a fil haram. A wata ruwaya, man yukhalitu raiba yushiku an yajsara. Duk wanda yake cakudawa tsakanin shubha, shakka da wannan, akwai yiwuwan ya je take abin da ma ya bayyana mai na haramun ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yushiku an yarta'a fihi. Akwai yiwuwan mutum ya je ya faɗawa abin da yake na haramun. Misalin manzo Allah ya ce, bari in ba ku misali. A wata ruwaya manzo Allah ya ce ya sa'adribu lakum masala. Manzo Allah ya ce zan buga muku misali. Ya ce karra'iyar a haulal hima. Misalin nan kamar misalin makiyayi ne da yake kiyo a saman iyaka. Manzo Allah ya ce yushiku an yarta'a fihi. Zai iya zuwa ya faɗa ma gonan nan da yake kiyo a saman iyakarta. A wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man yar'a bi jambatil harami yushiku an yukhalitahu. Wanda yake kiyo a bakin iyakar ababen haramun, to akwai yiwuwan ya aikata haramun. Wa man tahawana bil muhqirati yushiku an yukhalita al kaba'ir. Duk wanda yake wasa da kai kankanan laifuka, sai ce wannan ai ƙaramin laifi ne, ba komai. Misali a ce mai kallon mata ba babban laifi ba ne ba. In ka zo ka kalli mace, idan ka je ka yi arwalla, laifinka ya zube. Idan ka sumbaci mace, idan ka je ka yi arwalla, ya ce a da ba laifi, ba laifi, wanda duk kankanan laifi ne. To yushiku an yukhalita al-kaba'ir. Akwai yiwuwan tunda dai ya ke aikata kankanan, zai iya zuwa ya faɗa ma manya-manya. Shi yasa manzo Allah ya ce misali karra'i yar'a haula al-hima. Manzo Allah ya ce ku bari in buga muku misali. Ga misali, makiyayi ya ɗauki dabbobi ya je bisa iyakan gona ya rinka kiyo. Manzo Allah ya ce yushiku an yarta'a fi. Manzo Allah ya ce kaga akwai yiwuwan ya je ya faɗa wa gonar mutane ya musu ɓanna. Manzo Allah ya ce ala, saurara, wa inna li kulli malakin hima. Manzo Allah ya ce lalle dukkan wani sarki yana da wajen da daga shi sai inda sarauta ko ba kowa yake shiga wajen ba. Yana da iyaka, yana da waje da aka killace mai da iyaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to wa inna himallah, wannan iyaka da Allah ya killace ya hana kowa ya ji shi ta Allah, maharimu shine abin da Allah ya haramta, waɗanda su ne hudud. Tilka hududullahi fala taqrabuha fala ta'taduha. Allah ya ce wa'annan su ne dokoki, iyakar Allah. Allah ya ce kada ku kusance su, kada ku kusance su. Wa man yata'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimun. Allah ya ce duk wanda ya ƙetare iyakar Allah to azzalimi ne. To ashe kaga wanda zai zo saman haramun yana aikatawa zai iya ƙetarawa ya je ya shiga, wanda kuma wannan haramun ƙin iyaka ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan mutum ya kiyaye, ya zama cewa yana nisanta. Allah ce fala taqrabuha, kada ku kusanta. Idan Allah ya ce Ha?
Ana zahiri ma haka nan. Yanzu kullum kawo ne a gona. Yaran nan za su je kiwo sai su tsaya bakin gona.
Suna yi.
Shiga tsakanin su da dabbobi. Can wani lokaci suna wasa kawai dabba biyu uku sai su shiga gona. A zahiri ma haka ne yanzu ma kullum ne.
Wannan misali da manzo Allah ya ba mu kenan, mutum ya je kiyo bakin gona, kaga ba daidai ba ne ba, ba daidai ba ne ba, saboda zai yi banna. Shi yasa aka sa zaman a ka'ida ta fiqh, da sahe da rana idan dabba ta yi ɓanna, mai gona shi yake ɗaukan alhaki. Da daddare idan dabba ta yi ɓanna, mai awaki shi zai biya. Haka ne ka'ida ta musulunci. Ku riƙe ka'idar. Amma idan mai dabba da rana ya je bakin gona ya yi kiyo, ya je bakin gona ya yi kiyo, dabba ta yi ɓanna da rana, to shi zai biya tunda shi ya kai bakin gona. Amma in bai je bakin gona ba, misali ya kaɗa gabas sai dabbobin su kubuce mai suka zo, to babu wani dalili da sahe ƙarhe 12, ƙarhe an zara wata koro ka zo kuriyar, haramun za ka ci. Haramun ne mutane suke ci. Wannan ma yana da muhimmanci mu sani. Duk wanda da rana ya ga dabba ta shiga gona yana kallo ya ƙyale ta shigo ya koro ta, ya zo aka biya shi, haram ya ci. Amma inda daddare suka yi suka ɓanna, da asuba ka je ka tare suka zo ka kawo su.
Shine ka'ida. Amma waɗanda ake ce mai ku bar biyo da dabbobinku na wajen, da gangam suke kora su wajen gonakai, ko da rana ne, wannan kika kamo. Wannan shine ka'ida. Wannan shine ka'ida ta addinin musulunci, ka'ida na bawiyya. To in muka koma akan mu nisanci ababe da Allah subhanahu wataala ya haramta muna, mu sanya katanga ko da yaushe. Malamai suna da maganonuwa da dama. Kafin maganar malamai, akwai hadisi na Abdullah ibn Yazid daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi wanda Imam Tirmidhi da Ibn Majah sun fitar da wannan hadisin. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yablughu al-abdu an yakuna min al-muttaqin. Muna so mu zama masu taqwa. Manzon Allah ya ce to bawa ba zai taɓa zama mai taqwa ba, ba zai samu darajar mai taqwa ba, hatta yada'a ma la ba'sa bihi hadaran mimma bihi ba'su. Duk wanda yake son ya samu taqwa sai ya bar abin da bai da laifi, abin da ake ta ba laifi, wannan ba komi, sai ka bar shi domin tsoron kada in faɗa mai laifi. Duk wanda yake so ya samu taqwa sai ya rinka barin abin da baya da laifi dan kada ya je ya faɗa ma mai laifi. La yablughul abdu, bawa ba zai taɓa samun daraja ya taka darajar muttaqin ba, hatta yada'a ma la ba'asa bihi hadran mimma bihi ba'sun. Sai ya kiyaye ya bar abin da babu laifi domin tsoron fadawa abin da yake da laifi. Abu Darda, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce tamamu taqwa, ya ce cikar jin tsoron Allah shine an yattaqi Allah al-abdu, shine bawa ya rinka jin tsoron Allah hatta yattaqiyahu min misqali dharra, sai ya rinka tsoron hatta abin da bai taka kara karya ba, wanda yake kaman kwaye komayya, wa hatta ya turuka, har sai kuma ya bar ba'd ma yarahu annahu halal, wani abin da kana ganin shi halal ne ma ka bar shi, khashiyata an yakuna haram, kana tsoron kada ya zama haram. Me yasa kai haka? Hijaban bainahu wa bainal haram, domin ka sanya katanga, kullum ya zama akwai katanga tsakaninka da haram. Wasu abubuwa ne na halal zaka zo ka sanya su tsakaninka da abin da yake na haram. Halal ne ka sani, sai ka zo ka sa su tsakaninka da su, baka aikata su saboda halal ne masu ɗan sauƙi sauƙi, waɗanda idan kana aikata su, kana aikata su, zaka iya je ma haram mai sauƙi sauƙi, sai ka ki aikata wannan halal ɗin. Kaga akwai halal a gabanka kafin haram. To wannan ne zai sa darajar ka ta ɗagu, ta je ka samu matsayin mai taqwa. Imam al-Hasan al-Basri yake cewa ma zalat taqwa bil muttaqin, taqwa bata gushe ba, tana nan tare da masu jin tsoron Allah, hatta taraku kathiran min al-halali makhafata al-haram. Sai da suka bar diyawa masu taqwa da kagan suna nan sun dawama da taqwa, sai da suka bar diyawa daga ababen halal ba su aikata. Diyawa daga cikin ababen halal ba su aikatawa makhafatal haram, domin suna tsoron haram. Domin suna tsoron haram. Akwai wani malami wanda ya rasu lokacin corona nan, ya mutu yana shahada. Ya mutu yana shahada, wani ɗan Chad ne. Ya taɓa sayan mota, da daddare ya wuce bisa hanyar shi daga masallaci inda ya je gida, da ya sahe da ya hutu sai ga damana ya taka kwaɗi, bai ƙara hawa motar ba. Me yake cewa? Yace Allah ya mun ni'ima ina yin ta'addanci ga halittun Allah. Ya bar hawa mota, ba haramun ba ne ba, amma ya ƙi hawa motar nan tasa. To irin wannan zaka samu a cikin magabata, ba haramun ba ne hawa mota, tunda kwaɗo baka sani ba ka duk ba haramun, amma kiyayewa. Kiyayewa. Yanzu da wa'ansu da wannan kin taɓa kwaɗin ba komai ba su, akwai wanda aka ci hanyar Lagos, mutum ne za su taka su ce kwaɗo, sun taka kwaɗo. Tunda taka wancan kwaɗon ba komai ba ne, yanzu mutum ma su taka su ce kwaɗo suka taka. Sai su zo direbobi suna magana a tsakaninsu, a ce yanzu kwaɗi nawa ka taka? Sai na taka kwaɗi sha wani kaza. Me yake nufi da kwaɗi? Mutane. To kaga magana su Hassan al-Basri tana musu hanya. Masu jin tsoron Allah da suka bar abin da yake haramu ne domin kasu je su faɗa ma abin da suka bar halal kin dan kasu faɗa ma haram. Kaga wanda bai raide ya taka kwaɗo ba, wanda yake kwaɗon na gaske, zai raide ya taka mutum? Zai taka mutum ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ala wa inna likulli malikin hima, ala wa inna hima Allahi maharim. Sai manzo Allah ya ce ala wa inna fil jasadi mudgha. Ku saurara. Manzo Allah ya ce a cikin jikin mutum akwai ta tsoka. Idza salahat salaha al jasad kullu. Idan tsokar nan ta gyaru, jiki ya gyaru gaba ɗaya. Wa idza fasadat fasada al jasad kullu. Idan ta lalace kuma jiki duk ya lalace. Ala wa hiya al qalb. Manzo Allah ya ce ita ce zuciya. Wannan yana nuna mana cewa ashe mutum gyaruwarsa, in kana so ka gyaru sai hannunka ya gyaru, ƙafafuwanka sun gyaru, ka nisanci dukkan ababe da Allah subhanahu wata'ala ya hane ka, ka kiyaye shubuhohi, wanda kuma wannan kin gyaruwan duka gaba ɗaya suna da alaƙa da gyaruwar zuciyarka. Kenan miye abu na farko da mutum ya kamata ya gyara? Zuciya. Idan zuciyarka ta gyaru, to sauran jikinka gabaki ɗaya zai gyaru. Shine malam ya ce fa in kana alqalbu saliman, idan zuciya ta zama zuciya ce fara fes, laysa fihi illa mahabbatallah, a zuciyar nan bai bari ba wani abu ya shigo ba daga jin daga ƙaunar Allah, son Allah, mahabbatar rasulillah, son manzon Allah sallallahu alaihi, son abin da Allah yake so, son abin da manzon Allah yake son, son mu'mini ƴan uwan shi, son alkhairi ga kowa da kowa, tsoron faɗawa abin da Allah baya so, tsoron aikata haramun. To wallahi zaka samu mutum magana shi da yake gaya magana ce mai kyau. Kaga harshen shi ya gyaru, hannun shi zaka gani abubuwan da yake hannu ne abu ne mai kyau, ƙafafuwan shi zaka suna taya wajen alkhairi, saboda me? Zuciyar shi yayi ƙoƙari ya gyara zuciyar shi. To idan kuma zuciya ta zama fasida, ta zama ɓatacciyar zuciya, gurɓatacciyar zuciya, qad istawla alaiha ittiba'ul hawa, bin son rai ya mai katutu da son aikata duk abin da yake so. Zuciyar nan abin da take so ita yake aikata ma, ko da Allah baya so. To zaka ga mutum harshen shi ya lalace, hannun shi ya lalace, komai shi ya lalace. Wannan zai rinka tunzura shi zuwa ga aikata sabo da sauransu. Shi yasa masu magana suke cewa alƙalbu, ita zuciya ita ce sarauniya ta sauran gaban gaba ɗaya. Su kuma baqiyatul a'da, sauran gabbai su ne rundunoni, sozawa ne na zuciya. Zuciya ita ce sarauniya, sauran kuma sozawa ne ga zuciya. Tare da cewa su sozawa ne, to ta'i'una lahu, suna yin biyayya ne ga me? Ga wannan zuciya. Abinda ta umarce su shine suke aikatawa, abin da ta hana su shine suke hanuwa da ita. Idan ta gyaru tana umurtan su da aikin alkhairi, sai su rinka aikatawa. Idan ta lalace tana umurtan su da aikata sharri, shine suke aikatawa. Dan haka Allah da ya tashi gaya mana wanda za su tsira a gobe kiyama, mi Allah ya ce mana? Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Allah ce ranar da dukiya da yara ba su amfani sai wanda ya zuwa Allah da zuciya wadda ta kuɓuta, lafiyayyar zuciya. Gyara zuciya abu ne mai mahimmanci sosai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance daga cikin addu'a shi yana cewa Allahumma inni as'aluka qalban salima. Allahumma inni as'aluka qalban salima. Allah ka ban zuciya mai lafiya. Haka manzo Allah yake. Saboda ba zuciyar da za ta tsira sai zuciya mai lafiya. Zuciyar mutum idan ba ta zama ba ta da lafiya, gobe kiyama ba ta tsira. Manzo Allah yake ta Allahumma inni as'aluka qalban saliman. Me ake nufi da qalban saliman? Zuciya wadda ta kuɓuta min al-afati, daga dukkan wata cuta, wal makruhat, da dukkan wani abin kyama gaba ɗaya. Ita ce zuciyar da laysa fihi siwa Allah. A zuciyar nan babu abin da tunaninta sai Allah, girman Allah, sai ƙaunar Allah, sai tsoron Allah, sai tsoron duk abin da zai nisantar da ita daga Allah. A cikin Musnad na Imam Ahmad, Allah ya rahamce shi, hadisin Anas ibn Malik, Allah ya ƙara masa yarda, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yastaqimu imanu abdin hatta yastaqima qalbi. Imanin bawa ba zai taba miƙewa ba ya zama imani ingantacce sai zuciyar shi ta gyaru. Sai zuciyar shi ta gyaru. Kada ka bari zuciyarka ta zama muguwar zuciya. Wallahi imani ma ba zai zauna ba.
Zuciya mai ƙeta, zuciya mai baƙin ciki, zuciya mai ganin ƙyashin al'amarin kayan mutane, zuciya mai hasada, imani ma zai ƙaura daga zuciyarka. Duk abin da muka san idan mun kusance shi zai sanya zuciyarmu ta gurɓace, mu nisance shi. Sabida manzo Allah ya ce la yastaqimu imanu abdin hatta yastaqima qalbu. Imanin bawa ba zai meke ba sai zuciyar shi ta zama miƙaƙƙiya. Ma'ana istiqamatu iman, istiqamatu amali jawari. Ma'ana gabbanka su zama masu aikata ayyuka na ƙwarai, ka zama mutumin ƙwarai, ka zama ayyukanka aiki ne waɗanda suke saman hanya. Hassan wata rana yana ma wani mutum nasiha ya ce, dawi kalbak. Ya ce, ka je ka ma zuciyarka magani. Ka je ka nemi magani. Yau in kana ciwon ciki ko kana ciwon kai ba gudu ba za ka likita. Sai zo gan shi ya ce, tahi ka je ka nemi magani zuciyarka. Fa inna hajata Allah ila al-ibad. Abinda Allah yake buƙata a wajen bayi, me Allah yake buƙata? Shine inganta zuciya, su gyara zuciya. Allah abinda yake so a gare mu. Mu je mu gyara zuciyarmu shine Allah subhanahu wata'ala ya nema a wajen mu. Allah bai nemi komi ba a wajen mu sai dai mu gyara zuciyarmu. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan zuciya ta gyaru, jiki ya gyaru. Idan zuciya ta ɓaci, jiki kuma saura ba maganar shi. Don haka za mu ce ma junanmu kowa ya je ya gyara zuciyar shi. Za mu gyara zuciyarmu. Allah bai sa mu wani abu ba face gyara zuciya. In mun gyara zuciya ba matsala. Sallar nan idan muka zo muka yi ta mu rinka jin morewa ake. Amma idan zuciya ta lalace za ka ga mutum yana tsakan sallah ya buga tsoki. Ya buga tsoki saboda zuciyar a ɓaci take. Ibadan nan wahala take bashi, azumi wahala yake bashi, sadaka wahala take, komai wahala yake bashi na ibada. Amma idan ka iske shi wajen kallon ball ko ka iske shi wajen wani shaiɗanci ya tsayu tak kusan minti 30, 40 baya motsi. Lafiya launi kuma a wajen shi saboda zuciyar gurɓatacciyar zuciya ce. Haka mu gyara zuciyarmu gabaki ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu wajen gyaran zuciya, zuciyarmu ta zama salima. Allahumma inna nas'aluka qalban salima. Kamar Allah sallallahu alaihi Allahumma inni as'aluka qalban saliman. Allah ina roƙonka zuciyata ta zama faratal, ba matsala ba komai a cikinta. Haka manzo Allah yake addu'a kullum. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Abinda muka faɗa wanda ya daidai, Allah ba mu lada. Abinda muka kuskure, Allah subhanahu wata'ala ya yafe muna. Allah ya mantar da mu wannan kurakurai, Allah ya nuna mana hanyar shiriya, ya ba mu ikon binta, ya nuna mana hanyar ɓata, ya ba mu ikon guje mata. Marasa lafiya mu a ko ina suke muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba su lafiya, Allah ya sanya kafara ne a gare su. Yan uwan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu, da aljanna ce makomarsu. Wanda muka yi saurayin tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya ba mu damana mai albarka. Allah ya ba mu kwanciyar hankali a ƙasarmu da sauran ƙasashen musulmai gabaki ɗaya. Allah ya biya mu da buƙatunmu na alkhairi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanakallahumma wa bihamdika.